Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta JCC Kano a cikin shirin Kimiyya a Hausa daga makarantar Jamil Chiroma College of Science and Technology. Shiri wanda yake kawo muku koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Wanda a yau za mu koyar da kimiyyar lissafi, mathematics, inda muke a cikin darasin Introduction to Algebraic Expression tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma. Kafin shirin ya dora, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Kimiyya a harshen Hausa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kun shirya tsab don bibiyan mu a cikin darasin yau, inda muka ce za mu koyar da maths, kimiyyar lissafi, wanda za mu tashi a episode 2D. Introduction to Algebraic Expression. Work example. Ɗalibai masu kallon mu, ina fata za ku nutsu don ganin yadda za mu fitar da wannan misali. Misali ne wanda ake buɗe bracket ba da iya namba ba, inda za mu buɗe ta da x da alphabet. Misali da zan baku, a ce ma x into bracket x, a ce ka fasa wannan bracket ɗin. Yayin da aka baka aka ce ka fasa bracket ɗin nan, nutsuwa za ka yi. Wannan x ɗin 1x plus 1x ce, wannan x ɗin plus 1x ce. To yayin da za ka buɗe bracket ɗin nan, wannan za ka ɗauka ka buga wannan ta hanyar sau, sai ya buɗe. Sai ka ce ka ƙaddara nan plus 1 ne, nan ma plus 1 ne, haka za ka ƙaddara. Sai ka ce plus times plus plus, 1 times 1 1, x times x. Tunda x da x alphabet ne, sai ka kalli nan, in ka ganta babu komai, riɓi ɗaya ce, wannan ma riɓi ɗaya ce, sai ka tara riɓin ɗaya a tara da ɗaya, zai zama x power 2. Mun ga yadda gundarin amsar karatun nan take, amma zan maimaita shi. Zan ce muku x into bracket x, ka buɗe wannan, wannan plus 1 ce, akwai 1 a nan da baka gani, plus 1x, wannan ma plus 1x ce. Saboda haka plus times plus plus, 1 times 1 1, x times x. In dai alphabet aka ce kai sau ɗinsu, to ka tara. Yanzu in ka ga wannan da ka ganta akwai ɗaya a nan ɗin taɓoye a indices, law of indices ya faɗi wannan, akwai wata 1 a nan ɗinta, to tara power ake. In an ce kai sau ɗin alphabet, to ka tara powers, ka tara exponent ɗinsu ko index ɗinsu, ka tara, akan ce power, exponent ko index. Saboda haka wannan in na rubuta ma x, kalli wannan x ɗin. Duk mai ilimin maths ba iya x ɗin ne yake kallo ba, yana kallon cewa 1 kuma plus ne da ita, sannan power 1 ce, riɓi ɗaya ce, sannan over 1 ce. Haka za ka dinga gani. Idan aka ce ma y, ba iya y ba ce a gun, akwai riɓi ɗaya a nan, sannan akwai 1 a nan, sannan akwai plus a nan, sannan akwai over 1 da makamantansu. Haka za ka dinga kallo. In 10 na rubuta ma, ka daina kallon 10 kawai, ka san akwai plus a nan ɗinta, sannan akwai over 1 a nan ɗinta, sannan akwai power 1 a nan ɗinta, sannan times 1 ce. Wannan kenan. Haka za ka dinga kallo. Saboda haka yanzu ita kanta wannan, ka san akwai 1 a nan ɗinta, Akwai 1 a nan ɗinta. To in sau za ka yi, tara power kawai za ka yi, ka wuce wajen. Ka tara power, ka tara power shine sai ka ce nan 1 times 1 1, plus times plus plus, 1 plus 1 x power 2. Shine amsar wannan tambayar. Za mu tafi na biyu. Ga na biyu, an ce maka 2x into bracket 3x power 2. Sai ka duba number da number, x da x, number da number. Kaga akwai plus a nan, akwai plus a nan. Plus times plus plus, duka ɓuya plus yake. 2 times 3 6, 2 times 3 6, tunda su nambobi ne. Amma tunda wannan alphabet ne, sai ka ga wannan riɓi nawa ce? Akwai wata 1 a nan da ba a gani. Wannan biyu ne da ita, sai ka tara ɗaya a tara da biyu, ya zama 6x power 3. Ina fata kun gane. Namba da namba ne ya bani, amma alphabet da alphabet sai na tara ainihin power tasu. 2 times 3 6, nan power 1, nan power 2. To 1 ɗin amma za ka ga ba komai, to 1 ce a gun. 1 plus 2 3. Kun gani? Sai ka ɗauki x ɗaya a ciki, sai ka tara power su, shine yin sau ɗinsu. Ka gani, an ce ma x times x power 2, ka kwantar da hankalinka, ba nambobi ba ne, kawai ɗauki ɗaya daga cikinsu. Nan ɗaya ce, ka ce ɗaya a tara da biyu sai ya zama uku. Haka ake yin sau ɗin alphabet. To wannan kenan. Saboda haka zan tafi misali na gaba, misali na uku. Misali na uku, abin da ya ce shine ainihin 2x power 2 into bracket x power 3 minus x sai minus 2x power 6. Yayin da aka baka wannan, zan buɗe bracket ɗin nan, zan ɗau wannan in yi sau ga wannan, in ɗau wannan in yi sau da wannan. Saboda haka zan fara ɗaukan wannan in yi sau da waɗannan. Wannan ka san plus ne da ita, a nan ma plus ne da ita. Wannan kenan. Kaga plus times plus plus. Sannan 1 ce a jikin wannan x ɗin, tun da ka ganta babu komai. 2 times 1 2. Amma ita kuma x ɗin, sai in ce wannan x ɗin power 2, wannan x ɗin power 3, sai in ce biya tara da uku, biyar kenan, ya zama x power 5. Kun ga na ɗau wannan na yi sau da wannan. Kaga 2 times 1 2, x ɗina ɗaya na ɗauka, biyu a tara da uku biyar. Sai in dawo na plus ne da ni, zan ɗauki 2x power 2 in yi sau da x. Sai in duba x ɗin nan minus ta ɗauko, amma ita 2x ɗin nan power 2 plus ta ɗauko. To plus times minus, kun ga minus kenan. Kaga a jikin x power 2 akwai 2, a jikin x ɗin nan akwai 1, sai in ce to 2 times 1. A jikin x power 2 akwai 2, a jikin x ɗin nan akwai 1. 2 times 1 2. Wannan x ɗin, x da x, na gaya muku power ake tarawa. Wannan x ɗin power 2 ce, wannan x ɗin power 1 ce, sai in ce 2 plus 1, kaga ya zama x power 3. Kun ga kenan yanzu nan gun minus 2x power 6. Afuwa, zan mai da nan power 5 saboda amsa ta ta zama flexible. Zan mai da shi power 5, power 5. Ko a tambaya ta ma zan mai da shi power 5 saboda amsar ta zama a sauƙaƙe. Saboda haka zan ware 2x power 5 ga minus 2x power 5, jinsi ɗaya ne, collecting the like term. Zan ware jinsuka ɗaya waje ɗaya. Zan ce 2x power 5 minus 2x power 5. Wannan ba ta da 'yar uwa, sai in ƙyale ta a matsayin 2x power 3. Kana da x power 5 guda biyu, ana bin ka x power 5 guda biyar. Ana x power 5 nan plus ne, kana da x power 5 guda biyu, tun da nan plus ne, minus ne nan, ana bin ka kenan. Ana bin ka x power 5 ƙwaya biyu, in ka biya bashi babu kenan. A ƙarshe ga abin da zai kasance 2x power 3, 2x power 3. Misali uku kenan. Zan yi na ƙarshe a ainihin wannan episode ɗin. Barin ƙara misali na huɗu, in ce ma minus x power 2 into bracket x power 3 minus x minus into bracket minus x power 5 minus Plus x power 3. Ga wannan misalin. Wannan misalin shi zami a episode ɗin nan a matsayin misali a na ƙarshe a yadda za mu buɗe bracket da alphabet, ba da iya namba ba. Za mu ɗauko number 4, sai mu ce minus x power 2 into bracket x power 3 minus x minus into bracket x power 5 minus x power 3. Gashi. Ya za ka buɗe wannan? A sauƙaƙe zan ɗau wannan in ba wannan, in ɗau wannan ba wannan, in ɗau wannan ba wannan, in ɗau wannan. Kaga zan fasa bracket ɗin nan na farko da minus x power 2, amma bracket na biyu zan fasa shi da minus 1. Zan fara minus times plus, ai akwai plus a nan. Minus times plus, minus. X ɗin alphabet ne, zan tara power biyu a tara da uku biyar, ya zama x power 5. Minus times minus, plus. Nan x ɗin power 1 ne, wannan power 2 ce. 2 plus 1 ya zama x power 3. Kun ga yadda ne na ce minus times plus, minus. Ita x da x dama tara power ake. 2 plus 3, biyu a tara da uku, kun ga biyar. Kar ka je kai sau, za ka samu matsala. Minus times minus, plus. Kun ga 2 plus 1, 3. Plus minus, 1 times x power 5, x power 5. Minus times minus, plus. 1 times x power 3, x power 3. To a nan za ka ware jinsi ɗaya, buɗe jinsi ɗaya waje ɗaya. Wannan x ɗin power 5, ga 'yar uwarta nan mai power 5, amma dukkanin sabon da suke da shi minus. Saboda haka zan ɗauko, zan ce x power 5, ga 'yar uwarta mai x power 5, sai wannan plus x power 3 plus x power 3. Kaga anan a sauƙaƙe ana bi na x power 5 guda ɗaya, ana bi na x power 5 guda ɗaya, duka biyu ake bi na, minus 2x power 5 plus, nan kuma ina da x power 3 guda ɗaya, ina da x power 3 guda ɗaya, ya zama plus 2x power 3. To wannan kenan. Wannan ainihin shine yadda ake buɗe bracket da ainihin ba iya namba ba, da alphabet. Ɗalibai masu kallon mu, ina fata kun ji daɗin wannan darasi, kuma za mu ci gaba da turawa a wannan tasha ta JCC Kano daga wannan makaranta ta Jamil Chiroma College of Science and Technology. Kafin shirin ya ɗora, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace.
Kimiyya a harshen Hausa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kun dawo tsaf, kun shirya don ci gaba da bin mu a cikin wannan koyarwa. Za mu tafi misali na biyu, Roman 2. Roman 2. Expansion of bracket. Expansion of bracket. Expansion of bracket. Za mu ga yadda ake buɗe bracket. Expansion of bracket. Expansion of bracket. Let's see number one. Expansion of bracket number one. Za mu ce x plus y into bracket x minus y. Number two, 2x power 2 minus 3 into bracket 2x power 2 plus 3, then minus 4x power 4. Number 3, x power 2 minus x minus 1 into bracket x plus 1.
Minus x power 3. Yau wannan su ne misalan da za mu yi a expansion of bracket, expansions of bracket, yadda ake fasa buɗe bracket, ake buɗe bracket guda biyu. Solution, za mu ɗauko number 1, x plus y, x minus y. Yayin da aka baka wannan, ya za ka yi? Ka tsaya ka nutsu da kyau ka fitar da amsar tambayan nan. Ka tsaya ka nutsu da kyau yadda za ka yi. Ga wata hanya mai sauƙi da zan ba da. Ka kalli bracket ɗin nan. Za ka ga tsakanin bracket da bracket babu komai. To shine expansion of bracket. In babu komai a jiki, babu komai a jiki, shine karatun da za mu yi na yau, expansion of bracket. In har nan babu, kaga daga bracket ya jingina da bracket, bracket ne ya jingina, babu wani plus, babu wani tara, babu wata namba a tsakani, kawai bracket ne a jingina a jikin bracket. Ya ake fasa wannan maths ɗin? Bracket ne a jingina, ka gane ka'idar. Da bambanci da a baka bracket a ce ma wani plus 2 da bracket, a'a, da bambanci. Wannan bracket ɗin a jingine yake da bracket. Yayin da aka baka wannan, ya za ka yi ka fitar da wannan maths ɗin? Ku kallo, kalli bracket ɗin farko. Bracket ɗin farko a cikin shi akwai x, akwai plus x, akwai plus y. Ba a sa plus ɗin ne. Akwai plus x, akwai plus y. A cikin shi akwai plus x, akwai plus y. Ɗauko plus x ɗin. Kaga ba sai na sa ba. Kaga wannan na ɗauko, wannan plus x ɗin na ɗauko. To kamo duka bracket na biyu. Yanzu waye bai gane ya ne ba? Wannan plus x ɗin na ɗauko na aji, sai na kamo duka wannan bracket ɗin na aji. Kaga a cikin wannan bracket ɗin na ɗauki plus x, yanzu zan ƙara ɗaukan plus y. Ga plus y na ƙara ɗauka. Ƙara kamo duka wannan bracket ɗin ka aji. To kun gani? Shi kenan fa abin da ne. Bracket na farko akwai plus x, akwai plus y. Sai na ɗauki plus x ɗin nan na aji, sai na kamo bracket na biyu na aji, sai na ɗauko plus y na aji, sai na ƙara kamo bracket ɗin nan na aji. Kun ga 'ya'yan cikin bracket na farko, kun ga yadda suka zama, kun ga x ɗin nan, kun ga plus y ɗin nan. Kun ga na fashe ta, plus x ɗin gata, plus y ɗin gata. Ita kuma wannan in na ɗauko plus x, sai in ɗauko bracket na biyu na ba da, sai in ƙara ɗauko bracket na biyu in ba da in na ɗauko plus y. Kun ga x minus y, kun ganta x minus y ita ce dai x minus y, kun ganta x minus y. Babban abin da za ku fahimta. Sai kuma ka fasa nan power 1, nan power 1. Kaga plus times plus plus, 1 times 1 1, tunda wannan tana da 1, wannan tana da 1. Nan kuma power 1 ne da ita. Sai in ce 1 plus 1 2, x power 2. Sai plus times, bayan ƙara ɗaukan wannan, kaga na da wannan na ba wannan, gashi zan ƙara ɗauka in ba wannan, amma wannan plus ne da ita. Plus times minus minus, x times y xy, plus times plus plus, y times x xy. Kun gani? Saboda ita ma plus y da ita zan buɗe wannan bracket ɗin, kamar yadda na buɗe bracket ɗin farko da plus x, to bracket na biyu da plus y zan buɗe. In ɗau plus y in ba x, in ɗauko plus y in ba minus y. Sai na ce plus times plus, kun ga plus, y times x xy, plus times minus minus, y times y. Kun ga iri ɗaya ne, jinsi ɗaya ne. Nan power 1, nan power 1, ya zama power 2. Ku gane nan za ka fitar da karatu sosai a nan. Kun ga nan da ba jinsi ɗaya ba ne, x times x, x power 2, x times y, xy, y times x, xy. Sannan plus times minus minus, y times y, y square. Kun ga x times x, x square, y times y, y square. Amma y times x fa, xy. Sannan x times y fa, xy. A ABCD x ta riga zuwa, shi yasa ka ga na sa x ɗin a farko. Shi yasa na ce ma, ban ce ma yx ba, na ce ma xy. Idan ka duba za ka ga a nan X power 2 duka ba ta da 'yar uwa, gashi na ajiye ta. Amma minus xy da plus xy 'yan uwa ne. Minus xy, ana bin ka xy guda ɗaya, plus xy, kana da xy guda ɗaya, in ka biya bashi babu kenan. Amsar ka is y square. This is the answer. Wannan shine amsar mu a misali na farko. Ga misali na biyu. Misali na biyu, 2x power 2 minus 3 into bracket 2x power 2 plus 3 minus 4x power 4. Ga wannan karatun a hankali, sai ka duba kana da bracket biyu wanda a jingine suke da juna, babu tarawa, babu ɗebewa tsakaninsu, babu tara, babu ɗebewa, babu namba a tsakaninsu. To abin da za ka yi shine ka bi hanyar da ka ba nan, ka ɗauko wannan ka ajiye ta. Wannan cikin bracket ɗin farko na ɗauko 2x power 2, ga ta na ajiye. Sai na kamo bracket na biyu, sai na ajiye shi da 2x power 2 plus 3. Kaga saura minus 3 ɗin cikin bracket na farko, na ɗauko ta. Sai na ƙara ɗauko bracket ɗina, 2x power 2 plus 3, gashi na rufe. Wannan kuma sauko da ita ne, 4x power 4, sauko da ita kawai ne. Wannan kenan. Kaga abin da na ba wani abu ne ba, cewa na ɗauko 2x power 2, ga ta na ajiye. Sai na kamo bracket ɗin nan na ajiye, na ƙara ɗauko minus 3 na ajiye, na ƙara kamo bracket ɗin nan na ajiye, na sauko da minus 4x power 2. Yanzu zan fasa bracket ɗin nan, in fasa bracket ɗin nan. In zan fasa bracket ɗin nan, zan ɗau wannan in yi sau da wannan, in ƙara ɗauko wannan in yi sau da wannan. Kaga zan yi, sai in fara 2 times 2 4, tunda plus times plus plus zai bani. Sannan wannan x ɗin power 2 ne da ita, wannan x ɗin power 2 ne da ita. In na tara power biyu a tara da biyu, ya zama 4x power 4. Kaga na ɗauki wannan na buga wannan, zan ɗau wannan kuma in ba wannan. 2x power 2 times 3, kaga zai bani 6x power 2. Ka lura da nan, 2 times 3 6, ga plus ɗina 6, amma nan babu x, kawai ɗauko ta. Kun ga ya zama 2x power 2 times 3 6x power 2 kenan. 2x power 2 times 3 6x power 2. In aka ce ma 2x power 2 times 5, ya zama 10x power 2. Wannan kenan. Na gama fasa wannan bracket din, sai wannan. Nan minus ne da ni, nan plus ne da ni. Minus times plus minus. 3 times 2x power 2, 3 times 2x power 2 ya zama 6x power 2. Kun ga na ɗau wannan na ba wannan kenan. Sai minus times plus minus. 3 times 3 9, sai ka sauko da minus 4x power 4. Kun ga anan sai ka duba 4x power 4 tana da yar uwa? E, ga minus 4x power 4 na ɗauko ta, 4x power 4 minus 4x power 4. Wannan ma 6x power 2 minus 6x power 2 yan uwa ne, sai minus 9. Kun ga 4x power 4 minus 4x power 4 babu kenan. 6x power 2 minus 6x power 2 babu kenan. A ƙarshe minus 9 shine amsar ka ta ƙarshe. Tunda kana da 4x power 4 guda ɗaya, ana bin ka 4x power 4 guda ɗaya, babu. Kana da 6x power 2, kana da 6 power 2 ƙwaya shida, ana bin ka 6 power 2 ƙwaya shida, in ka biya babu kenan. Wannan ba ta da uwa. Wannan ita ce amsar. A gurguje za mu je misali na uku. Misali na uku shine x power 2 minus x minus 1 x plus 1 minus x power 3. Kaga yanzu babban abin da za ka yi shine ka ɗauko x power 2. Yadda za ka yi wannan, sai ka ce x power 2 ɗin nan, sai ka ɗauko bracket ka jingina shi a jikin bracket na biyu, minus x ka jingina ta a cikin bracket na biyu, minus 1 Ka jingina ta a cikin bracket na biyu. Haka ake. X power 2, jingina ta a jikin bracket na biyu. Minus x, jingina ta a jikin bracket na biyu. Minus 1, jingina ta a jikin bracket na biyu. Ya zama x power 2 x plus 1. Kaga na ɗauko minus x na jingina ta da bracket ɗin nan, minus x ma na jingina ta da bracket ɗin nan, sannan minus 1 ma zan jingina ta da bracket ɗin nan, plus 1. Sannan wannan x power 3 gashi na sauko da ita. Kun gani? To in zan zo zan fasa bracket, wannan ba wannan, wannan ba wannan, ya zama x power 3, tunda nan power 1 ne, nan power 2 ne. In na tara, x power 3, x power 2 times 1 ya zama x power 2, minus times plus minus, x times x ya zama x power 2, minus times plus minus, x times 1 ya zama x, x times 1 ya zama x, minus times plus minus, 1 times x x, 1 times x x, minus times plus minus, minus times plus minus, 1 times 1 1. Sako min da x power 3 dina, sai ka ware jinsi ɗaya waje ɗaya. Zan ce ina da x power 3 minus x power 3 plus x power 2 minus x power 2 minus x minus x minus 1. To x power 3 minus x power 3 babu, plus x power 2 minus x power 2 babu, minus x minus x minus 2x, sai minus 1. Wannan shine amsar. Amma akwai wata hanya da zaka ga ana bi, sai a tsallake wannan step din, sai ka ce wannan sau wannan ka ajiye, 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 wannan sau wannan. Haka zai za ka yi ka ware. Kamar a nan kawai ba sai ka bi wannan step din ba. Wasu haka za ka ga suna yi: wannan sau wannan shine wannan, wannan sau wannan wannan kenan, wannan sau wannan wannan kenan, wannan sau wannan wannan kenan, sai ka sauko da wannan. Duka ana yi, amma ka bi step by step ya fi, saboda idan ciki ya zo ma da minus minus in kai za ka iya rikicewa. So ka yi a haka ya fi. So ɗalibai masu kallon mu, ina fata kun gane wannan karatun, kun ji daɗi, inda muka koyar da Introduction to Expression a Mathematics episode 2D, Mathematics episode 2D. Yanzu za mu tafi Mathematics episode 2E. Ina fata kuna jin daɗi, kuma za mu tara mu haɗa a Mathematics episode 2E don jin Introduction to Expression, Algebraic Expression with Fraction. Na gode.